Fabtagu inda Allahi rizqa. In ku nema arziki, ku neme shi inda Allah. Wa'buduhu, ku bauta mai lokacin da kuke neman arziki. Washkuru lahu, ku gode mai in ya baku. Wannan su ne matakan neman arziki. In kana neman arziki, ka neme shi inda Allah shi kadai. Kar ka taba jin wani mai gidanka in ya hana ma za ka hannu. Kar ka taba jin wani gwamna in bai baka ba, ba za ka samu ba. Kar ka taba jin wani shugaban kasa in ya hana ma ba za ka samu ba. Kar ka taba jin wani political party in ka fita ba za ka samu ba. Kar ka taba jin wani mai gidanka da ya yi fushi da kai ba za ka samu ba. Ko a kasuwa ya raba gari da kai, yayi nan da kai, zai yi ka samu ka feshe. Ko a wajen aiki aka kore ka, zai yi ka je ka zan abin ƙwarai fiye da waɗanda suka kore ka. Kar ka taba tsammanin wani zai azurta ka ba Allah ba. Shi ake nufi da fabtagu inda Allahi rizqa. Kun ga abin da yake ai a larabci shine fabtagu rizqa inda Allahi, sai aka yi ta'khiri, aka yi taqdimi. Idza quddima ma haqquhu at-ta'khiru fa innahu yaqtadi al-hasra. Idan aka gabatar da abin da ya kamata a jinkirta shi, ko aka jinkirta abin da ya kamata a gabatar, to yana nufin babu wata hanya sai wannan. Yanzu inda Allah cewa yayi fabtagu rizqa inda Allahi, ku nemi arziki inda Allah. To a larabce na nufin ana iya neman arziki inda Allah a samu, ana iya nema inda wani mai kuɗi a samu, ana iya nema inda wani a samu. Amma ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, aka gabato da inda Allahi da kamata ya a jinkirta ta, aka jinkirta rizqa da kamata ya a gabato shi, to abin da ke nufi ku nemi arziki inda Allah kawai. Ka ku samu zuciyarku ta cewa inda wani ake neman arziki. Amma ana ɗaukar sababi. Don haka ba jikin gida za ka zamnawa ba, za ka tashi ka nema, za ka yi aiki ƙasan Alhaji wane, za ka anso kaya, za ka yi aiki ma'aikata kaza, amma a zuciyarka ka san babu ma'aikatar da ke arzita ka, babu ma'aikatar da ke talauta ka, babu alhajin wani da ke arzita ka, babu alhajin wani da ke talauta ka. Don haka in ka samu abu, sai Allah ya ce wa abuduhu, lokacin da kuke neman arziki ku dinga bauta ma Allah. Kakka yadda saboda kabu kabu baka samu sallar jam'i ba, ba daidai ba ne. Kana tuƙi keke napep har a gama sallah gaba ɗaya baka samu sallah ba, a'a, baka yi wabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu ba, baka yi haka ba. Saboda shago ana ta zuwa ana sayan kaya, lokacin sallah yayi ka kasa rufewa ka tashi. Saboda ofis akwai abubuwa da yawa da ka signing, ka kasa fita masallaci ka yi sallah, ba daidai ba ne. In kana neman arziki, kana son ka samu, Allah ya ce fabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu. Ku nemi arziki inda Allah, sannan ku bauta mai lokacin da kuke neman arzikin. Don kana hita kasuwa kana azumin Alhamis da Attanin, kana hita kasuwa in an yi kiran sallar Juma'a ka rufe shago kana masallaci, kana fita kasuwa in azhar ta yi ko la'asar ta yi baka haɗa kowa da sallah, a tsakatar da wannan cinikin a je a yi sallah a dawo. Wannan shine fabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu. Ku nemi arziki inda Allah kuma ku bauta mai. Idan ya baku, washkuru lahu, ku gode mai. Don haka in ka samu wata babbar riba, ka ji wani babban alert, ka fara yin sujudu shukuri kenan, ka fara gode ma Allah. Kafin ka ce Alhaji na gode, kafin ka ce wani ya gode, ka fara ce alhamdulillahi. In ka ce alhamdulillahi, ka yarda Allah ya baka kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nasa, wanda bai gode ma mutane bai gode ma Allah. Don haka sai ka ce kai ma Alhaji na gode. Kar ka ce kai ma, ka ce kawai Alhaji ka gode, ba dai ka fara cewa alhamdulillah ba. In ka ce kai ma sai ka kamar ka rena mai wayo. Amma dai sai ka fara cewa an ce abu kaza an baka, za ka ce alhamdulillahi Alhaji na gode. Kaga ka fara miƙa ma Allah, shine washkuruhu, washkuru lahu, ku gode ma Allah in ku samu arzikin. Ilaihi turja'una, ga Allah za ku koma ya muku hisabi. Don ka duk mai neman arziki wajen Allah ake neman arziki. Babban talauci shine talaucin zuciya, kai tsammanin wani zai baka, kai tsammanin mai gidanka in ya rasu. Don shi wani sahabi mun karanta da ku a cikin Ahkamul Jana'iz, da ya zo yana cikin magagin mutuwa, in ya suma sai iyalai suka yi kuka, mai ba mu abinci, mai ba mu abinci. Da ya falka sai ce duk abin da kuka ce sai da mala'iku suka tamma, suka ce ah, dama kai ka ba su abinci, dama kai ka azurta su, sai da aka tozartar da ni, ya ce sai da aka tozartar da ni akan abin da kuka yi. Don haka kuskure ne ka zama ne in wani ya mutu abincin ka ya tashi. Wani bawa Allah aka ban labari da wani ya rasu sai ya dinga suma shi ma, wani tsoho sai ya dinga suma, aka zuba mai ruwa ya taso, sai ce wallahi kafin ya rasu ni kai shi inda nika gini, ya diba gini, ya kira injiniya, ya ce nawa ne ake a ɗauka aiki, aka ce miliyan 7. Sai ce ma injiniya zai ma transfer miliyan 7. Sai injiniya ya ce a'a ranka daɗe, a bari har a ƙi da tambayo kayan aiki. Sai ya zuga ya rasu ba a tambayo kayan aiki ba. Don shi kaga ni ba ina su ba kusan ni aka wa rasuwa ai ni ya rasan ma. To in ka mai da zuciyarka ga Allah, ka san cewa Allah abe kaddaro wannan miliyan 7 taka bace. Babu ganin laihin injiniya. Sai ya kasance cewa
Ka san Allah ka bai, sai Allah ya baka wanda ya fi shi ta wani waje, don hanyoyin Allah yawa gare su.